Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ewa babi na 5. Lokaci ɗaya mutanen motan suka fara salati, masu bacci idonsu ya buɗe ras, yayin da gaban Bilkisu ya yi wata irin bugawa. Ta sake ƙanƙame Muhammad a jikinta. Gaba ɗaya illahirin jikinta ya ɗauki rawa. Ba ta yi ƙoƙarin ɓoye kuɗin hannunta ba, sai fotunan da aka yi wa Muhammad ta yi sauri ta ɓoye su a cikin bujen siket ɗinta na ciki, wanda yake da aljihunsa irin wanda mutanen da suke sakawa domin ɓoye kuɗinsu. Gaba ɗaya motar aka fito da su kan titi, yadda ta ga suna gabzawa maza bindiga a kansu yana fashewa da jini, hakan ne ya sake tsorata ta, ta sake ƙanƙame ɗanta suka dunƙule waje ɗaya. Ita da wannan tsohuwar. Ga Muhammad sai tsala wani irin kuka yake kamar tana dukansa. Maza biyu ne suka shiga cikin motar suka kwashe komai da komai na guzurin matafiya suka zube shi a gaban ogansu. Ɗaya daga cikin yaran ne ya kalli inda su Bilkisu suke dunƙule ita da tsohuwa ya ce, "Ke dan uwarki ki rufe wa yaron nan baki ko mu tattaka ki a nan wajen." Lokaci ɗaya ita ma ta fashe da kuka. Ga nata ga na Muhammad. Ta saka hannunta ta rufe masa baki, numfashin yaro ya fara sama-sama kamar zai mutu, cikin sauri ta buɗe masa bakinsa. Ɗan fashin da ya ga ta ƙi bin umarninsa cikin ɓacin rai ya haske ta da wata fitilarsa mai shegen haske. A daidai lokacin Bilkisu ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jijjiga yaronta, mayafin kanta ya ɗan zame ya yi baya kaɗan sakamakon sunkuyawa da kanta da ta yi. Hakan ne ya sa ɗan fashin ya yi tozali da gashinta wanda yake sheƙi da ƙyalli. Ya dawo da fitilar kan fuskarta ya haska kyakkyawan fuskarta, lokaci ɗaya ya saki murmushi ya ce, "Oga, ga wata zazzafa fa." Ogansu da yake zaune a kan wani ƙaton itace ya daka mata tsawa ya ce, "Ke, ajiye yaron nan ki zo nan." Bilkisu ta kalli ƙasa ta ga rairayin ƙasa, ta yaya za ta kwantar da yaronta a ƙasa? Ba ta yi musu da su ba, ta tashi ta nufi inda ogan yake, sai dai yaronta yana hannunta sai ma sake ƙanƙame shi da ta yi. Sai jan zuciya yaron yake saboda kukan da ya sha. A gabansu ta tsugunna, ogan ya kalle ta yi wani irin haɗiyar yawu cikin tsananin sha'awa ya ce, "Yaronki yana kuka, fito da nono ki bashi ya sha, in kin gama da shi ni ma ki bani." Ya faɗi haka yana kwashewa da wata dariya irin mahaukaciyar dariyar nan, yaransa ma suka fara taya shi. Hawaye ne ya fara garzayawa idonta, bakinta ya fara karkarwa, ta kasa yin magana. Wannan tsohuwar da suka taho tare da ta ɗaga murya ta ce, "Yaro, ka yi haƙuri, kar ka cutar da ita, ku karɓi duk abin da kuke so a wajenta, don Allah kar ku cutar da ita." Oga yana jin haka ya ɗaga bindigarsa, bai yi wata wata ba ya harbi tsohuwar nan, lokaci ɗaya ya rai ya yi halinsa. Bilkisu tana ganin haka ta saki kuka mai sauti, shi ma Muhammad da yake hannunta ya ci gaba da kuka, yayin da mazan da suke kwance a ƙasa a jikinsu ya sake ɗaukar rawa ganin yadda aka yi kisan kai a wajen, amma kamar sun kashe kiyashi. Muryarta tana rawa ta haɗa hannunta biyu waje ɗaya ta ce, "Don darajar Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙyale mu, mu tafi, kar ku kashe mu." Ogansu ya yi wata irin dariya ya buga ƙafarsa a ƙasa ya ce, "Ki ba mu wani abun sai mu ƙyale ku ku tafi." Cikin sauri ta ce, "Kun ƙwace mana komai, ba ni da abin da zan ba ku, don Allah ku yi haƙuri." Ɗaya daga cikin yaran ogan nasu da yake zaune a kusa da shi, da alama shi ne na hannun daman ogan, ya kwashe da wata irin dariya ya ce, "Ka ji fa, wai ba ta da abin da za ta ba wa oga. Baki ji abin da matacciyar tsohuwar can ta faɗa ba, mu karɓi komai a wajenki amma kada mu cutar da ke. Yanzu ogana zai karɓi komai kuwa." Yana faɗar haka ya fisge mayafin jikinta. Dogon gashinta ya bayyana. Bilkisu ta sake ƙanƙame Muhammad a hannunta na dama yayin da ta kai hannunta na hagu ta cika shi da rairayin ƙasar wajen. Ogansu bai ga abin da ta yi ba, ya sunkuya ya kai hannunsa zai taɓa gashin kanta, ta faki idonsa ta watsa masa wannan rairayin ƙasar a idonsa. Sannan ta kwasa a guje ta fara wani irin mahaukacin gudu kamar wanda ta shiga gasar tseren gudu. Lokaci ɗaya su ma 'yan fashin suka mara mata baya suka bi ta da mahaukacin gudu. Gudun da take yi ne ya sa dogon gashinta ya bazu a bayanta yayin da wani ya rufe mata fuska, amma bata damu ba, haka ta ci gaba da gudu ko sanin inda za ta sa ƙafarta ba ta yi. Wahalar da Muhammad ya ji hakan ya sa ya ci gaba da kuka, yayin da kukan yaron ya sa 'yan fashin suke binta duk inda ta yi. Dole ƙanwar naƙi.
Dole Bilkisu ta sa hannunta ta rufe masa baki, ganin kukan nasa shine yasa suke gane inda take. Ta ci gudu sosai har ta ɓace wa ganinsu, ta samu bayan wata bishiya ta ɓuya. A daidai lokacin su ma 'yan fashin suka zo wajen suna ta dube-dube. Bilkisu tana ganin su ta sake rufe wa Muhammad baki, yayin da wahala ta sa yaron nan take ya suma. Ta waiga gefenta, cikin sa'a ta ga wata hamshakiyar mota a adane, da alama motar wasu matafiya ne suka tsaya uzuri. A hankali ta fara tafiya tana nufar inda motar take. Taku take siɗif-siɗif a hankali har ta je wajen motar. Duka glass ɗin motar a rufe suke, tana ganin idan ta shiga cikin motar ta rufe ba za su ji kukan yaron ba. Bata san cewa shi kam yaro ya riga ya suma ba. Cikin ikon Allah tana buɗe motar ta buɗe, alamun ba a ƙulle motar ba. Tana shiga cikin motar wani irin ƙamshi mai daɗi ya buge ta da wani sanyi-sanyi da motar take yi, alamun ba a daɗe da kashe esin ciki ba. A hankali ta ajiye Muhammad, ta saka hannu za ta rufe motar, wannan 'yan fashin suka ganta, cikin ɓacin rai suka ƙarasa suka fisgo ta, ɗayan ya saka hannunsa ya rufe motar. Muhammad na cikin motar. Janta suka yi can bayan bishiyar da ta ɓuya musu. Mayafin jikinta da yake hannunsu wanda suka fisge mata shi ɗazu, da shi suka yi amfani suka ɗaure mata baki, yayin da mutum biyu suka rirriƙe mata hannayenta ta baya. Ogansu ya matso cikin zalama ya ɗora hannayensa duka biyu a kan ƙirjinta ya fara murzawa. Baƙin ciki ya sa ta saki wani irin kuka, gashi sun rufe mata baki. Hawaye sai zarya yake a fuskarta yayin da take girgiza masa kai alamun a'a, tana jin wani irin baƙin ciki kamar za ta mutu. A daidai wannan lokacin Alhaji Aliyu mai kuɗi ya zo ya buɗe motarsa ya shiga ya zauna ya kunna ta. Danjar motar ta kawo haske alamun mota ta tashi. Gaban Bilkisu ya yi wata irin faɗuwa ganin an kunna motar kuma Muhammad yana ciki. Lokaci ɗaya ta zaro manyan idanunta waje. Ta fara fizge-fizge daga hannunsu, amma sai suka sake riƙe ta. Hasken wannan fitilar motar shine ya sake haskawa har ta ga nambar motar. Tana ji tana gani motar ta fara tafiya, ganin yadda ta ƙi tsayawa waje ɗaya sai faman fizge-fizge take, hakan ya sa oga wanke fuskarta da wani zazzafan mari. Zafin marin ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa, dogon gashinta ya sauko ya rufe mata fuska. Ta ɗago kanta da sauri ta kalli motar, ta ga dai da gaske motar nan tafiya take, ga kuma ɗanta yana cikin mota. Lokaci ɗaya ta sa ƙafarta ta daki abinsa. Tsananin azabar da ya ji ne ya sa ya janye hannunsa daga kan ƙirjinta, ya maida hannun zuwa gabansa ya tsuguna yana runtse ido. Ganin mota ta fara nisa ya sa Bilkisu ta ƙwace ta kwasa a guje ta bi bayan motar, ta cire mayafin da suka rufe mata baki ta yi wulli da shi, ta bi bayan motar da mahaukacin gudu tana kuka tana faɗin, "Ɗana, ɗana yana ciki, Muhammad, kar ka tafi ka bar ni." Ta sake ɗaga murya ta ce, "Me mota, ka tsaya!" Amma ina, Alhaji mai kuɗi ko kaɗan bai ji ta ba. Sai ma gudu da ya ƙara wa motarsa sakamakon lokacin tashin jirginsu yana gab da ƙurewa. Gashi ko cikin Najeriya bai shiga ba bare ya ƙarasa jihar Kano ya gana da wasu baƙi sannan ya hau jirgin zuwa Lagos. Haka Bilkisu ta sake bin bayan motar da gudu tana ɗagawa mota hannu tana magana kamar taɓarbiya. Kasancewar gudun mutum da na mota ba ɗaya ba, hakan ya sa Bilkisu tana ji tana gani mota ta tafi da ɗanta a idonta a kan nambar wannan mota, ta sa idonta a kan nambar mota. Lokaci ɗaya ta tsuguna a wajen ta saki wani irin ƙara mai ƙarfi, ta saki kuka mai tsoratarwa. A daidai lokacin kuma 'yan fashin suka sake zuwa za su kama ta a wannan yanayin. Zuciyar Bilkisu ta bushe ta tsinke, ba ta tsoron ko ma me zai faru ya faru. Wani ƙaton itace da yake gefenta ta ɗauka ta yi kukan kura ta maka musu shi, sannan ta daki itacen ta gudu. Ba ta hango nisan tafiyar da ta yi ba, tana gudu har ta ƙaraso cikin garin Dungas a wahala. A lokacin masallata suna kiran sallar farko. Tana tafiya tana haɗa hanya kamar 'yar maye, ga dogon gashin kanta yayi buzu-buzu ya hargitse yana rufe mata fuska kamar na mahaukaciya. Sai da ta zo ƙofar gidansu idonta ya rufe ruf, ta daina ganin komai, ta zube a wajen sumammiya. To, nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai Allah ya haɗa mu a gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.